Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 13 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Wato matuƙar ka bibiye mu a wannan course ɗin, in Allah ya yarda har muka gama wannan course ɗin, za ka iya forex trading, baka buƙatan ka je kowane academy. Nan 'Yan Arewa TV shine academy ka, domin duk wani abu da ya kamata a koya ma, wato duk wani abu da ya kamata ka sani kamin kai ma ka zama trader na kanka, ka daina copying signal na mutane ko kuma ka daina depending ma kowa, zan koya ma shi in Allah ya yarda. So a taƙaice kenan. So wannan shine part 13. In baka kalla part 1 zuwa part 12 ba, kai ƙoƙari ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon. Ka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ga playlist na part 1 zuwa part 12. Kai ƙoƙari ka kalla daga farko har zuwa inda muke yanzu. Ba ka nan ba, ba lalle ne ka fahimci inda muke ba, kuma ba lalle ne ka fahimci duk abubuwan da muke a wannan part ɗin ba. So ka kalla daga part 1 tukun. So mun fara ne from basic, mun fara ne from basic, like daga farko har zuwa ƙarshen, Allah ya yarda. So a taƙaice, a wannan part ɗin za mu yi magana ne game da abubuwa guda uku. Abubuwa guda uku za mu yi magana game da su. So wayannan abubuwan kuma suna da mahimmanci sosai. Na farko shine, in ba ku manta ba, previous video mun yi magana ne game da yanda za ka buɗe account da broker. So mutane na ta samun issue wurin verification da makamancin haka. So a wannan part ɗin zan yi magana ne game da verification na farko kenan, wato yanda za ka yi verifying successfully, like matsalolin da ake samu a wurin verification da yanda za ka yi solving matsalolin, shine number one. Number two, abin da za mu yi magana a wannan bidiyon kuma shine yanda za ka yi joining community namu, wato yanda za ka yi joining community, wato kamar WhatsApp da Telegram group, inda za ka iya questions kuma za a iya interacting da sauran traders. Wato in kai sabo ne a trading, za ka samu wanda irin sun daɗe a harkan. In kana da question, za ka yi dropping a group ɗin. In ma akwai wani update ne game da trading ko wani abu haka, za mu riƙa dropping a wannan group ɗin. So yanda za ka yi joining wannan group ɗin. Sai abu na uku da za mu yi magana game da shi shine yanda za ka yi joining partner ɗina, wato yanda za ka zamto kamar partner ɗina, irin za ka yi joining IB partner ɗina na Exness. A taƙaice kenan. Ina nufin wato misali yanzu in already kana da account da Exness, ba wai sabon account bane, ba yanzu ka buɗe account ba, ka daɗe da Exness, so I would recommend ka yi joining IB partner ɗina. So in dai kana da account kuma ba wai ka yi using link ɗin da na bayar bane, ka yi register, ka yi joining IB partner ɗina. So a taƙaice kenan. So za mu fara ne game da community. Za mu fara ne game da yadda za ka yi joining community. So community yana da amfani sosai sosai a harkan forex trading. Wato matuƙar ka shigo harkan trading, ba wai forex kaɗai ba, crypto ne, a'a stock ne, forex ne, in dai ka shigo harkan trading, joining community yana da mahimmanci sosai. In the sense that za ka yi meeting mutane daban-daban daga wurare daban-daban waɗanda za su taimaka ma ƙila ma a cikin community ka zo ka haɗu da wani ma, har ma ku zo ma ku saba ma sosai da wannan ma. In the sense that a community ne za ka samu idan kana da wani matsala, an kai dropping matsalan, in wani ya san yadda ake solving irin matsalan, zai taimaka ma ka yi solving nashi. Ko kuma misali kana so ka yi wani abu a harkan trading, baka yadda da baka gane abun sosai ba, za ka iya dropping a community ko kuma in ce a group haka. In wanda ya sani, tunda ba mutum ɗaya ke ciki ba, akwai mutane da yawa cikin group ɗin, za ga ana taimaka ma juna. Kawai amfanin community shine a taimaka ma juna. In kana da questions ko kana da wani suggestion ko makamancin haka, ko in an yi video baka gane ba, komai ka gane ba, za ka yi zuwa community ka yi commenting. Ko in kana da wani matsala, za ka yi dropping a community, in the sense da za a taimaka ma a community ɗin. So a taƙaice kenan. So ina da community guda biyu wanda na buɗe. Wayannan ba irin ba kowa ne ke shigan su ba, ina fatan kuna ganewa. So community guda biyu na akwai Telegram, akwai kuma WhatsApp. So zai muku dropping link ɗin Telegram da kuma link ɗin WhatsApp ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyon. Za ku ga Telegram community, za ku ga WhatsApp community. Bari nuna muku na Telegram da na WhatsApp. So kamar yadda kuke gani, wannan shine community na WhatsApp ɗin. Wannan shine community na WhatsApp ɗin. So za ka iya joining. In kai clicking link ɗin da na bayar, wato na group ɗin WhatsApp ɗin, zai kawo ka nan ka yi joining wannan WhatsApp group ɗin. So ka ga WhatsApp group ɗin nan, ka yi joining wannan WhatsApp group ɗin. So mutane kun lura, za ga 103 people kawai ke ciki. So at any time ma za a iya rufe group ɗin. So a taƙaice kenan. So a wannan group ɗin, in kana da wani matsala, in kana da wani suggestion, duk za ka iya dropping a nan. Sai dai kuma a wannan group ɗin kowa ya ƙoƙari ya kasance matured. Ba a yi dropping link a wannan group ɗin, na farko kenan. Ba a chatting wanda bai shafi abin trading ba.
Duk wani abu da ba na trading waya ba, forex trading ba, kan ma ka kawo shi wannan group ɗin, ka je wani group daban. So domin a group ɗin, maganan gaskiya, in kai dropping wani abu wanda bai da alaƙa da forex trading ko kuma bai da alaƙa da trading ko makamancin haka, gaskiya za a yi removing naka ne. Ba maganan wai a yi ma warning ko makamancin haka, za a yi removing naka ne. Kuma kar ka ga kamar removing naka ya zamto wani surutu daban, kuma za ka iya missing abubuwan an yi removing naka, dan baka san me za a zo a kawo wannan group ɗin wanda zai amfana kowa da kowa ba. Ina fata kuna gane. So kowa ya kasance matured, za ka yi joining wannan group ɗin. So a taƙaice kenan. Bari mu duba Telegram group shi kuma. Sai Telegram group ɗin nan, shi ma zan yi dropping link ɗin wannan a community ɗin na Telegram. So shi ma ka yi ƙoƙari ka yi joining wannan a community ɗin, wannan Telegram group ɗin nan. Zan yi dropping link ɗin shi ma a ƙasa. Za ga WhatsApp, za ka ga Telegram. So duka biyu ka yi ƙoƙari ka yi joining nasu. Ina fatan kuna ganewa. So a taƙaice kenan game da community. So sai abu na biyu da za mu yi magana a kan shi shine yanda za ka yi joining IB partner ɗina. Kamin mu yi magana game da verification, yanda za ka yi joining IB partner ɗina, mene I will suggest you join my IB partner. So a taƙaice kenan, yanda za ka yi joining shine, misali yanzun nan already kana da account dama, kana da account, ka daɗe da buɗe account, kawai kana koyo ne yanzun nan. Abin da za ka yi kawai, za ka shiga Exness naka, ka je browser naka, ka je my.exness.com. Kamar yadda kuke gani, za ka je my.exness.com, gashi nan my.exness.com. In ka je kawai za ka yi login da details naka yanda dai ka saba yin login a Exness ɗin nan. Bayan ka yi login, me za ka yi next? Kawai ka yi clicking, ka tabbatar cewa you are verified. In kun lura, wannan account ɗin na buɗe shi ne saboda tutorial ɗin nan kawai. So ba it's not verified kamar yadda kuke gani, complete your profile, so it's not verified. Ka tabbatar you are verified. Abin da za ka yi shine, in ka zo nan sai ka yi clicking navigation bar ɗin nan, wurin navigation bar ɗin nan za ka yi clicking. In ka yi clicking wurin navigation bar ɗin nan, za ka zo ƙasa. Da zaran ka zo ƙasa, za ka zo wurin live chat ɗin nan. Za ka zo wurin live chat ɗin nan, ka yi clicking nashi. In ka zo wurin live chat, automatically zai nuna ma ka yi chatting da robot. Kawai abin da za ka yi typing shine "I want to change my IB partner." Kawai ka rubuta haka, "I want to change my IB partner," sai ka tura ma wannan bot ɗin. So zai ma message, so za ka jira message nashi, bai ɗaukan lokaci. Da zaran ka yi wannan, zai turo ma wannan. Kawai abin da za ka yi clicking, ka yi clicking wannan wurin. In ka yi clicking nan, zai kai ka, zai redirect naka zuwa inda za ka canza IB partner ɗin. Bari ya yi loading. In ya gama loading, zai kawo ka nan wurin inda zai ma waƴansu tambayoyi. So na farkon nan za a ce ma "Select reason for partner change." Kawai za ka rubuta me sunan shi, education. In ka rubuta, ka yi selecting education, sai wannan wurin da za a ce "New partners link or wallet number." Ga wallet number ɗin nan, ga shi nan, shine wannan, shi za ka yi copying ka saka. Ga number ɗin nan, ya fara da 1072474325373765121. Ka tabbatar cewa nambobin sun yi correct. In ka sa wallet number ɗin, sai ka dawo nan, "Where did you find your new partner?" Sai ka yi clicking, ka je YouTube, ka je a youtube.com, sai ka sa /@'yanarewatv, /@'yanarewatv. Gashi nan, ka je za ka yi zuwa www.youtube.com/@'yanarewatv kamar yadda kake gani yadda na rubuta. Sai leave a comment ɗin nan, leave a comment, za ka ce "He teaches us" kawai, shikenan, ko kuma "He tutor us." Yanda yake haka kenan. Da zaran ka yi wannan, ka sa selecting education, sai ka yi selecting mu gani, sai ka yi selecting, ka sa wannan number da kake gani, sai ka rubuta wannan haka, sai ka je wannan haka. Ina fatan kuna ganewa. So za ka iya sa either education ko kuma ka sa trading signals, cikin biyu, education ko trading signals, duk wanda ka sa babu matsala. Sai ka je submit. Idan ka je submit, kamar yadda gani sun ce rejected, menene, new partner cannot be the same as current. This is because na riga na canza partner na wannan. Idan ya nuna ma haka, so no need for you to do anything, kawai shikenan. Ina fata ku gane.
Yanda za ka canza partner kenan, yanda za ka yi joining partnership ɗina kenan. Ina fatan kuna ganewa. So it's kind of important. Ina fatan ku gane. So da zaran ya nuna ma wannan, kawai you are good to go, ka bar shi a yanda yake. If not, if already you are not a partner, za a ce ma wai za a nuna ma successful. So a taƙaice kenan yanda za ka canza partner. Ina fatan kun gane. So bayan ka canza partner, menene muka ce za mu duba next? Sai abu na gaba da za mu duba. Abu na gaba da za mu duba shine verifying account. Da yawa daga cikin waɗanda suke so su buɗe account a kwanan nan, ko kuma da yawa wanda suke so su buɗe account, za ga suna ɗan ƙorafin cewa ba su samu su yi verify account nasu, maybe ID card nasu bai tallying da sunansu ba, ko irin issues dai haka. So bari in gaya muku hanyar da za ku bi ku yi verifying account naku easily. Yanzu bari mu shiga. Bari mu koma baya. Kamar yadda kuke gani a wannan, za a ce mun verify identity saboda ban riga na yi verifying account ɗina ba. Da zan yi clicking wurin deposit yanzu, da zan je wurin deposit kamar yadda kuke gani, muƙaddara in je deposit, za ga duk is locked saboda ban yi verify account ba ni ma. So ta yaya za ka yi verify account naka successfully? In ka yi clicking complete profile ɗin nan, automatically zai kawo ka nan, haka ne? Idan ya kawo ka nan, ka tabbatar cewa sunan da ke nan shi ke kan ID card naka. Ka tabbatar sunan da ke nan shi ke kan ID card naka, sai ka je upload document. Da zaran ka zo wurin upload document ɗin nan, upload document, ina fatan daga farko ka riga ka sa BVN naka ko NIN naka. So sai ka duba NIN naka da ka sa, I'm sorry, BVN naka da ka saka. BVN da ka saka, sunan da ke kan BVN shi ke kan NIN. In dai ba shi ke kan NIN ba, za a iya samun matsala. So in kana so ka duba BVN naka, in kana so ka duba sunan da ke kan BVN naka, I don't know, but akwai yanda ake yi, but 500 naira ake charging zaka duba sunan da ke kan BVN naka. In kuma ka san yadda zaka yi shi kawai, maybe through your bank zaka iya dubawa ka tabbatar cewa sunan da ke kan BVN shi ke kan NIN. Idan kana da maybe first name naka Isa a NIN, first name naka Bala a BVN, so zai iya ɗan jawo ma matsala. So the only option da kake da shi shine akwai yanda ake yi a yi editing, me sunan shi, ID card. Akwai yanda ake yi a yi editing ID card. So wannan ma wanda ke buƙata kawai, in ka zo, in ka yi joining group, za ka iya magana ta group ɗin. So zan yi DM naka. So ka yi magana ta group in kana buƙatan abin nan na ID card ɗin. So that is number one method. Ina fatan kun gane. Ka tabbatar komai naka yayi tallying, BVN naka da NIN naka yayi tallying. Kun gane ai. In ya kawo ka nan wurin da za a ce ka yi selecting ID card da kake so ka yi amfani da shi. Ka yi selecting ID card da kake so ka yi amfani da shi. Zan muku recommending ku yi amfani da either NIN slip or ku yi amfani da digital NIN. Ban san ko kun gane ba. NIN slip ko digital NIN, duk wanda kuka yi amfani da shi zai tafi. In kana da national passport ma ya fi sauri, ko driver's license ya fi sauri, but in baka da shi, kana da NIN, ka yi amfani da digital NIN slip front and back ko kuma NIN slip. Digital NIN slip shine wannan NIN ɗin da ake printing ɗin nan, wanda za ga card ne, wanda za ka je ka yi printing card ɗin, za a gan shi haka, sai yana da front nashi, then yana da back nashi. Kun gane ai. Shi kuma wannan NIN slip shine wannan full takardar nan kawai, wannan guda ɗayan nan wanda back nashi za ga ba komai. Kun gane ai. So ka yi selecting either NIN slip ko kuma digital NIN. So inda matsala yake shine ƙila za ka ga cewa NIN naka bai yi tallying da BVN ba. Idan kana da wannan matsalan, ka yi mun DM. In kai joining group, ka yi magana a group ɗin, zan yi DM naka in kana da wannan matsalan. So in kuma mostly mutane suna uploading ne directly from maybe sun yi cropping sai su yi uploading, so zai wahala a abin nan a yi accepting nashi. Yanda za ka yi shine ka yi printing NIN slip ɗin ko ka yi printing wannan digital NIN slip. Kun gane ai. Ka yi printing NIN slip ko digital NIN slip. Wato wannan digital NIN slip ɗin za ka yi printing nashi ne kaman ID card, zai zama kaman ID card ne, sai ka yi snapping nashi. In za ka yi snapping nashi, kar ka yi snapping nashi wanda zai cropping, ka yi snapping nashi wanda za a tabbatar cewa eh, wannan ID card ne. Kun gane, wannan card ne, ka yi snapping nashi ya fitar cewa eh, snapping ka yi, ba wai ka yi cropping ba ne. In ka yi cropping zai wahala su yi accepting.
Kun gane ai? Wannan shi ma NIN slip ɗin, shi ma kai snapping nashi, tabbatar cewa ai snapping kai ba ai cropping kai ba. Kawai ka je ka yi printing nashi, ka yi laminating wannan slip ɗin. Ka yi printing, ka yi laminating, ko kuma ka yi printing wannan card ɗin ka yi snapping. So yanda za ka yi abin nan, yanda za ku yi verifying kenan. Idan kuma kuna da wani matsala, akwai group, shi yasa na kawo wannan community ɗin, za ku iya dropping a community ɗin. Duk wanda ke da wani matsala kawai ya yi dropping. So wannan shine takaitaccen yanda za ka yi verifying account ɗin in kana da issue na ID card. Ina fatan kuna fahimta. Sai community, ku tabbatar kun joining, sai partner, ku tabbatar kun joining partner ɗina. So a next video, in Allah ya yarda, za mu yi magana ne game da, ko kuma in ce it's possible mu yi continue, ko kuma it's possible in yi picking questions ga baki ɗaya da ake dropping a comment section. So na ga akwai questions da yawa wanda ya kamata ce na yi answering. So zan yi video akan questions ɗin gabaki ɗaya. So duk wanda ya san ya yi dropping questions a comment section, akwai bidiyon da zan yi answering questions ɗin da aka yi dropping gabaki ɗaya from part 1 har zuwa wannan part ɗin. So zan yi video in answering questions ɗin gabaki ɗaya a video guda ɗaya. So let's move to the next video.